Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 10. Tunda yanzu ba na shiga gidan. Babana yana dawowa ta kwashe bayani na ƙarya da gaskiya duka ta gaya mishi. Gaba ɗaya maganganun da Baba Sumaye ta gaya mata da na Yaya Dija ta haɗa duka ta ce Yaya Dijan ce ta yi mata su. Babana ya yi fushi mai tsanani. Wai ta raina shi ne ya sa ta iya buɗe baki ta zagar mishi matar shi. In ba haka ba ai matar shi uwarta ce da sai ta kai mishi ƙarar abin da ya faru ta ga abin da zai yi. Kan wannan maganar sau biyu Yaya Ibrahim ya rako Yaya Dija suka bai wa babana haƙuri. Sai ya ce wai shi ya wuce a wurin shi amma sai an ba Baba Lantana haƙuri tukunna. Ita kuwa Baba Lantana da aka ba ta nata haƙurin sai ta ce to ya wuce. Amma daga yanzu babu sauran mu'amala a tsakani. A wannan lokacin saboda tsabar samun wuri ba Asabe kaɗai ba ce a gidanmu har da wanta Sallau wanda ya gantsame ya zama saurayi sosai. Sai kawai aka buɗe mishi ɗayan ɗakin aka sanya mishi sabuwar katifa. Shi kuma babana ya zama bai da wani wurin da zai dinga shiga ya zauna sai ɗakin Baba Lantana kawai da wannan girma nashi kuma bai hana shi ma ya ɗora hannu a jikina ba da sunan duka. Wai shi ma ina yi mishi laifi. Ran nan na fito waje ina zaune kan dakalin ƙofar gidanmu kuka nake yi saboda al'amuran sun ishe ni. Wahala ta yi min yawa, duk wani taimako da da ake yi min an daina gaba ɗaya. Maƙwabta sun fita harkata saboda kowa haushin babana da ɗabi'ar shi ta faɗa a kan mata ake ji, a kan kuma rashin gaskiya. Na shagala babu abin da nake yi sai kukan. Ta hanyar sharɓewa, yayin da na sunkuyar da kaina ƙasa ina kallon 'yan yatsun hannuna. Ban ji wani motsi ba balle in san wani ya zo inda nake, sai da na ji ya buɗe baki yana tambayar, "Ke Maryam, me ya same ki kike zama haka?" Na maza na ɗago kai na kalle shi. Duk da na daɗe ba na ganin shi, kallo ɗaya na mishi na shaida shi. Mubarak ne ya girma ya yi kyau, gayen shi ya yi matuƙar ƙaruwa sai ƙamshi yake yi. Na yi maza na yi shiru saboda ganin irin kallon da yake yi min. "Me ya hana ki tafiya makaranta yau Talata?" Ba ni ce mishi komai ba saboda ban san me zan ce mishi ba. "Tashi ki shiga gida ki je ki yi wanka ki wanke kayan jikinki kar kuma in sake ganin ki a gida a ranar karatu kin ji ko?" Ban ce mishi komai ba, ya wuce ya tafi bayan ya ga tashi na zuwa cikin gida. Tun daga ranar ban sake fitowa waje na zauna ina kuka ba sai dai in yi zamana a zauren gidanmu. Ran nan ma ina wani kukan ne a cikin zauren a dalilin Baba Lantana ta ce wai tana shirin duba ni saboda ta gane na fara bin maza. Shi ya sa babu halin ta aike ni sai na je na daɗe. Ban san yadda aka yi ya san ina cikin zauren ba sai ganin shi kawai na yi yana tsaye a kaina. "Yau ma kuka kike yi?" Ya tambayar cikin natsuwa, yayin da fuskar shi take ɗaure sosai. "Wai me ke faruwa ne a gidan nan naku?" Ban ce mishi komai ba, ban kuma daina kukan da nake yi ba. "Yau ma ranar makaranta ce baki je ba. Jiya na ce makarantar taku ban same ki ba. Malamar ku ta gaya min ba kasafai kike zuwa ba. Na yi magana a'a Umma na ta bani wasu labarai marasa daɗi akan matar babanku. Kar ki yarda ta hana ki karatunki. In ga wannan ki share hawayenki ki fyace majinar da kike mayarwa ciki. Kina shanyewa." Na bi umarnin da ya bani na sa hula na karɓa na kai hancina. Ƙamshi mai daɗi irin ƙamshin da ke tare da shi ne. Ina gama fyace majinar ya sa hannu ya karɓi hankicin ba tare da ya ji ƙyamar majinar tawa ba. Ya miƙo min ledar da ke hannun shi, "Karɓi wannan ki ci yanzu ina kallo." Na sa hannu na karɓa ba tare da na yi musu ba saboda sanin alaƙar shi da innata shi da Mansur. Iyaka dai na daɗe sosai ban gan shi ba na kuma san yana can ne wajen hidimar karatun shi. A sani na san da mama take raye, kina cikin waɗanda ake yi wa kyautar tsafta a makaranta. To don me kika yarda ta mai da ke haka? Ga ki da ƙoƙarin karatu duk kin daina. Ai ba a yin haka, ita rayuwa ai ba ta tabbata a wuri ɗaya, komai canzawa yake yi. Wani mutumin da ya yi wa rayuwa irin fahimtar da ya yi mata ma sai ya ce wannan ba wani abu ba ne ba. Wannan da kike gani komai zai wuce, wata rana kuma sai labari. Kalamai masu daɗi har ban san sanda na cinye meat pie ɗin da ya kawo min ba tare da lemon gwangwanin. Ga shi kuma dama ya same ni cikin buƙatar abin saboda ko karyawa dama ban yi ba. Natsuwa ta zo cikin zuciyata har na fara baiwa Mubarak amsar tambayoyin da yake yi min. Ni kina aji nawa ne? Na ce biyu. To ki shirya gobe zan tsaya a ƙofar gidanmu don in ga wucewarki da safe kin ji ko? Na ce mishi to. Yanzu shiga gida ki yi wanka ki wanke wannan kayan jikin naki ki daina zama cikin ƙazanta. Ba ki ga yadda kika zama ba ne? Ban ce mishi komai ba na miƙe na shige cikin gidan. Sai dai wanka da wankin da ya ce in yin ba su samu ba a dalilin wai ba za ta bani sabulu ba. Ran nan tun dare na yi wanke-wanke na saboda in samu damar tafiya makarantar da wuri.
Amma da garin ya waye aka ga ina shiri sai aka sake taro min wasu kwanukan da ban ma san ta inda suka fito ba. Na gama shara da wanke bayan gidan na zo na same ta cikin ladabi na ce a bani abin karyawa. In na dawo daga makaranta zan yi sauran aikin. Da sauri ta jiyo tana kallo na da wani bawanki ne a gidan da zai yi miki aikin. Na tsaya ina kuka saboda ganin babana a wurin ko zai tausaya ya sa baki cikin maganar. Sai kawai na ga ya tashi ya shuri takalman shi ya suri kwandon shi ya fita. Ya yi waje da tumatirin shi zai tafi. Ganin haka ya sa na bar kukan da na fara na sunkuya na sa hannu da nufin ɗaukar fatattakiyar jakata in tafi saboda in bi umarnin da Mubarak ya bani. Sai na ji ta ce ai kin bar kukan ne munafuka. To ai babu inda za ki sai kin je kin yi min wanke-wanken nan. Na ajiye jakar a tsakar gida na kama wanke-wanke sai kawai na ji muryar Mubarak daga cikin zauren gidanmu yana ƙwala min kira. Da sauri Baba Lantana ta fito tana tambayar waye a nan, waye ne mai keta haddin cikin gida. Suna haɗa ido da shi ta ja ta tsaya tana kallon shi tare da sharɓeɓiyar bulalar da ke riƙe a hannun shi. Yana gaishe ta yana kallo na. Ta yi maka laifi ne ko? Ya ce eh, makaranta an ce ta je ba ta je ba. A to ai ga ta nan, ta wuce ta tafi ɗakinta. Daga inda yake ɗin ya kira ni. Na taso na nufi bayan na wanke hannuwana da ƙafafuwana. Bata kula ba saboda wataƙila ta yi zaton dukan zai yi min, tunda ta gan shi da sharɓeɓiyar dorina a hannun shi. A zauren gidanmu ya tsare ni babu alamar wasa a tare da shi. Na duba na ga bulalar ba Lantana ba ta gama ƙarasa girman tashi ba, amma irin jin jikin da nake yi in ta yi min duka da ita to balle kuma wannan. Me yasa an ce ki je makaranta ba ki je ba? Ban ɓoye mishi komai ba na yi mishi bayanin komai. Don tsoron kar ya ce na raina shi, ya yi min duka, to wuce mu je, na wuce muka je ɗin. Shagon unguwarmu ya kai ni ya siya min sandal da littattafai da biro ya kuma kawo sule 2 ya bani. Ki ci abinci a makaranta, ki kuma yi sauri kar ki tsaya a hanya, na ce mishi to. Sanda na dawo daga makarantar hana ni abincin da Baba Lantana ta yi bai wani ɗaga min hankali ba saboda a ƙoshe sosai na dawo gida. Tun daga wannan lokacin ƙarfe 7:30 na yi in Mubarak bai ga wucewa ta ba zai tako ya zo zauren gidan namu ya tasa ni a gaba. Ya ce in wuce in tafi makaranta. Komai kuma na makarantar yi min yake yi. Kankace meye wannan sai ya zama shi ne babban abokin gabar Baba Lantana. Kusan kullum sai ta kai maganar shi wurin babana. Wai ya yi mishi kashedi a kaina don lalata 'ya'yan mutane yake yi. Asabe ma wai ta ƙi yarda da shi ne ya sa ya rabu da ita ya dawo kaina. Sai dai ban san dalili ba bai ce mata komai ba. Ni ma bai taɓa yi min wata magana ko kashedi a kan shi ba. Ban kuma zaci ya taɓa tunkarar Mubarak ɗin da maganar ba. Ran nan ina zaune a ɗakina ina ji Baba Lantana tana cewa babana, wai da ma ya bayar da riƙona ga dangin uwata da suke raina mishi ƙoƙarin shi a kaina. Ko ma don ya ga uwar da za su yi min tunda shi ba sa ganin ƙoƙarin shi. Ya ce mata a'a, inda duk zai zauna zai zauna tare da ni. Ta taɓa baki ta ce ai sai ka yi ta zama da ita tunda ba ka jin shawara. 'Yar ƙanƙanuwarta da ita maza sun fara yaudarar ta da abubuwa tana bin su kana kallo an baka shawara ka ƙi ɗauka. In ta zama budurwa kuwa ta fi ƙarfinka ta je ta ɗauko maka abin magana babu ruwana. Tunda ko a yanzu wannan yarinyar ai ba na zaton in na yi rantsuwa a kanta na ce ba budurwa ba ce zan yi kafara. Bai dai ce mata komai ba har ta gama ta yi shiru. Ina zaune a zauren gidanmu kwarkwatar kaina ce ta dame ni ga wasu ƙurarraji masu ruwa da wari da kaluluwoyi a bayan kunnena da ƙeyata. Ni kaina na san ina cikin wani hali da kwarkwatar nan saboda ko a makaranta ni kaɗai nake zama a benci. Saboda yara guduna suke yi kar in saka musu kwarkwata. Don ba ta ɓuya. Yanzun nan ne za ka ganta tana bin jikina ko rigata ko hijabi. Ban da haka ga bashin da nake yi. Kan haka sai ya zamo min jiki duk inda na zauna in yi ta tsigo ta ina kashewa. In kuma a cikin mutane ne na sa hannu cikin sa'a na kamo ta, to sai kawai in sake ta a ƙasa cikin hikima ba tare da na tsaya kashe ta ba. Kar wani ya gani. Ina zaune a zaure susa nake yi da hannayena duka saboda daɗi har yawu yana ɗiga daga bakina. Jifa-jifa kuma in na kamo ta sai in sa ta a ƙasa in kashe ta yi ƙwas. Na shagala ban san lokacin da ya shigo ba sai kawai idona ya kai kan kyakkyawar ƙafar shi da ke cikin wani kyakkyawan takalmi buɗaɗɗe. A hankali na bi tafin ƙafar tashi da kallo zuwa jikin shi har kawo kan fuskar shi. Da sauri na sunkuyar da kaina ƙasa daga dukkan alamu kuma na abin da na gani a fuskar shi ya daɗe a wurin yana kallon abin da nake yi. Shi kenan shi ma zan rasa shi, shi ma zai fara guduna yana jin ƙyamata. A dalilin tsananin ƙazantata, ga kwarkwata kamar yadda sauran yara da mutanen gidanmu suke ƙyamata. Na miƙa hannu a hankali na jawo ƙazamin ɗankwalin nawa na sake ƙulle cakurkuɗaɗɗen kan nawa.
Ban yarda na sake haɗa ido da na kalli fuskar shi ba. Fata na kuma da burina bai wuce na in ga ƙafar shi da ke kusa da ni ta motsa ta bar wurin ba. Ba zan yarda in sake haɗa ido da shi ba, abin da zuciyata ke raya min kenan. Wanke hannunki ki ci abincin da na zo miki da shi, cikin wata iriyar murya mai sanyi ya yi min wannan maganar. Ban motsa daga yanayin da nake ciki ba saboda wani irin yanayi da na samu kaina a ciki na tsananin jin kunya. Tashi mana ki je ki wanke hannun, na ce to. Na miƙe da nufin in shiga gidan da zan sake fitowa ba. Sai na ji ya ce, ko kuma mu je gida kawai. Na ja na tsaya kaina a sunkuye na ce a'a. Sai dai iyakar abin da zan iya yi kenan tunda shi ne a ta kusa da ƙofar shiga gidanmu. A'a kika ce min, za ki iya musu da ni ne? Cikin natsuwa ya jero min tambayoyin, ban san yadda aka yi ba sai kawai na ga na juya na kama hanyar zuwa gidan su Mubarak. Ba wani nisa ne sosai a tsakaninmu ba, sai dai duk da haka ba zan iya tuna rabon da in shiga gidan ba. Wataƙila ma tun innata tana raye. Sashin gaban gidan shi ne ɓangaren da Mubarak yake. Amma bai tsaida ni a nan ba, can cikin gidan ya wuce da ni wurin umman shi. Tana ganin mu ta saki murmushinta mai ban sha'awa. Ahmad Mubarak bai fita ba ne? Cikin natsuwa ya ce mata na fita Umma, dawowa na yi. To sannu da dawowa, Ubangiji ya ƙara shirya min da kai ya kuma yi wa ƙoƙarinka albarka. Ya murmushi, amin Umma. Umma baki ga Maryam ba ne? Umma ta sake kallo na, Maryam. Cikin nuna alamar tunani kan ya ce mata komai kuma sai ta kama salati. Uwa ce wannan? Ya maza ya ce mata i Umma. Ta zuba min ido tana kallo na. Tare da jinjina al'amarin, yanzu mai Ramatu ce ta zama haka? Cikin sauri ya sake cewa i Umma, to Ubangiji ya ji ƙan Ramatu da rahamarsa. Ya ce amin Umma, to zauna mana. Ta nuna min wuri na bi umarnin da ta bani. Umma ta yi maza ta ce na'am. Ahmad Mubarak menene? Sha'awar mu'amalarsu ta yi matuƙar kama ni a cikin zuciyata. Na ce ni ma da innata tana nan da haka za mu rinƙa yi da ita. Umma kan yarinyar nan nake so ki duba ki ga wani abun mamaki. Na ji kamar in ruga da gudu don tsananin kunya. Da na san abin da ya sa ya ce in zo gidansu kenan da ban yarda na biyo shi ba. Mu ga kan naki Maryamu. Na ɗora hannu a kan nawa cikin yanayin sanyin jiki sai dai ban iya ƙin bin umarnin da ta bani ba. Zuba ido tai tana kallon kan nawa babu alamar damuwa a tare da ita. Ki duba ki gani Umma, wai kan mutum mai rai ne wannan. Umma ta yi murmushi ta ce, i, ai babu komai, an yi yafi haka, maraici babu abin da bai sanyawa. Wata rana kuma sai labari. Ya ce haka ne. Suka ɗan yi shiru ya yi da ni kuma kaina ke sunkuye. ‘Yan mintoci kaɗan sai na ji Mubarak ya ce, to Umma yaya za a yi da kan nan nata ta samu sauƙin shi? Kin ga wani ruwa ma inda yake gangarowa ta bayan kunnenta, ko sai dai kawai a yi aski. Da sauri na ɗaga kai na kalle shi cikin wani irin yanayi na mummunar faɗuwar gaba. Kamar Umma ta gane halin da na shiga, don ni kam duk da wahalar da kan nawa ke bani ina son gashina. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.